Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
To, shi sa in ka ɗauki, na taɓa faɗar wannan littafin, Nurul Anwari fi Haƙiƙati Muhammadun Rasulullahi. In ka same shi, wallahi akwai wani girman na annabi ma ba za ka iya faɗarsa a cikin mutane ba. Sai wanda tafiyarsa ta kai tafiya akan annabi sannan za ka iya gaya ma wannan maganar. Jibrilu ije karɓo wahayin, zai sauko ituno annabi ya ba shi umarni akan ya buɗa, amma Allah bai ce itona ba. Jibrilu me yayi? Sai jegun yana ya hayyu ya qayyimu, i buɗe fuka-fukansa. Mala'ikun gun haske ganin to ko busa alƙiyama ce ta tone. Ya kama wannan hijabin da wannan hijabin, annabi ya hankace, sai ga wani hijabin ya bakon wannan hijabin da ya cire.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwar muku ne kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da sauraro lafiya.
Ya kuma matsawa yana ya hayyu ya qayyimu, i kuma hankace hijabin na biyu, saura na ƙarshe sai ya gano to ko me ma a nan yake. Da ya kama na ukun ya hayyu ya ina hankacewa, sai ga Annabi Muhammadu a zaune akan kujera da jubba koriya, an mata cin baki da jan alharini. Jibrilu sai haka, sai annabi jefo man murmushinsa, sai wata walƙiya wal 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 a fuskar Jibrilu. Sai annabi ya haka da hannunsa, sai ya cilla hijabin, sai ya koma. Jibril isa ko Madina, izo masallaci inda manzan Allah yake, ishigo iga annabi a zaune, i bashi wahayi. Zai tafi ce, Jibril zo man, na baka aike ba ga yamma. Ice wallahi ba wanne ya san haƙiƙar ka sai Allah, ni ma ban san ka ba. Kaga magana ta ƙare, shi kansa bai san waye annabi ba. Malam Ƙali Iyad mai Ashifa'i ya rubuta a cikin Ashfa, Jibrilu ice wallahi ban taɓa samun kaina na ji daɗi ba kamar sadda ne zamani da manzon Allah. Shine Allah ya kira na muta'in samma amin. Ba Allah bai taɓa cewa ni amintacce ne mai biyayya abin ai mun biya ba sai a zamanin manzon Allah. Allah ya kira na Jibrilu saboda duk sanda ya zo gun manzon Allah ladabi yake. Sai Allah ce lalle kai amintacce ne Jibrilu, abun kuma ai ma biyayya ne inda kake biyayya. To shine shi Jibrilin ike gaya manzan Allah, ice na ga annabawa sun ganni, mursalai sun ganni, duk annabin da yake annabin ni nake zo da bisharar annabi ne. Allah bai taɓa cewa ni amintacce ba ne sai a zamaninka. To a ƙarshe a sai da Fadimatu Zahra'u, manzan Allah suna waccan maganar da shi. Da ta gaya mai wannan sai ce to yaki wancan gidanki ne, wannan gidanki ne, sai da inuna mata gida ɗai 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 guda 70. A yi musu waje da Allah. Ɗai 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 70, ka san ku a ce gida 70 ai ba kaɗan ba ne. Kuma a cikin aljanna fa, ba gida irin wannan na duniya ba, a'a, gida ɗai ɗai guda 70. To a sai da Fadimatu Zahra'u radiyallahu ta'ala anha, wata rana manzon Allah ina gida a zaune. Ka san annabi yana da wani abu guda ɗaya. Mata a zamanin annabi suna yin al'ada, sai mace ta ɗauki auduga, sai ta lakato al'adarta ta ƙarshe, sai ta sa a cikin kuttu. Wannan ma hadisin Muwaɗɗa Maliku ne, wato a cikin Muwaɗɗa'i akwai wannan kalmar da nake faɗa. Sai su sa wannan al'ada a cikin mai, a cikin kutu, su ce a kai gidan manzan Allah. Idan an kai gidan annabi, me ake buƙata? A gano wannan jinin an gama ne ko da saura. To annabi yana zaune, sai a kase ce a a a a a daina haka, Aisha, ba in ba ku kalar jini. A nan annabi irinka bayanin jinin al'ada rikitacce da na daidai da wanne ne, ya ce ku kuma ku rinka tara su kuna gaya musu. Kaga magana tun a nan ta ƙare. Annabi alaihi salatu wasalam ya gaya musu me wannan kalma. To irin wannan hadisi manzan Allah yake musu, an cika fadar annabi matansa, ka san yana haɗa matan nan nasa gaba ɗaya, Ya yi hira da su, ice wannan su ce wannan, i barkwanci da wannan, i barkwanci da wannan, i faɗi wannan, wannan ta. Aisha ta taɓa cewa dan Allah kai mun dokin wuya. Yace to me dokin wuya? Ka ɗora na a nan ɗinka, ka kai ni can ka dawo da ni. Ya ce to zo ki hau. Isunku ya ta hau nan ɗin nasa, don ya nuna mana ma'amala da mata ake so, ba kullum fushi za ka rinƙa da matarka ba. Ai akan haka ne bayani ko? To nan annabi na tsakiyar matan sai ga Fadimatu Zahra'u tana shigowa, salamu alaikum ahlul baitin nubuwa. Annabi da ya tsallan da i duk matan sai da ya tsallake su idira a can. Aisha ta ce ashe kana da ƙarfi? Ice ƙwarai da gaske yana da ƙarfi. Yi tsalle ko magu ɗaya. Sai ga Fadima tana shigowa, annabi ce a bani turmin nan da nake kai, sai aka miƙo masa. Ga matan suna jere, sai ajiye turmin a gu ɗaya. Manzo Allah sai hau kan izauna, sai kamo hannun sai da Fadima, sai ya zaunar da ita akan cinyarsa nan, ya sa bakinsa a bakinta, ya tsotsa, ya siɗa, ya tsotsa, ya siɗa, ya tsotsa har sau uku, ya shafe bakinsa. Da ya shafe bakin, matan nan suna kallon annabi, sai suka ga launinsa ya canja, sai ya riko hannunta ya fito, sahabbai sun cika ana zaune, sai haka da hannunta, man Arafa hazihi faqad arifaha wa man lam ya'rifaha fa hiya Fadimatu bintu Muhammadu bin Abdullahi rasulillahi, wa hiya qalbi wa hiya ruhi wa hiya jasadi wa hiya bid'atun minni, man azaha faqad azani wa man azani faqad azalla wa man azalla fa ma'awahu naru. Suka yi gaba kaɗan, sai Umar bin Khattab sai ce wallahi a duk 'ya'yan manzan Allah ba wacce take irin tsayuwar da manzan Allah ya kama Fadimatu Zahra'u. Abubakar Sadiku ce kuncinta za a kalla na dama da na hau, ka kalli nasa ba bambanci. Da ka ga annabi ka ga Fadima, in ka ga Fadima ka ga manzan Allah. Manzan Allah ya ce da sabai, wanda isan wannan yau ya santa, wanda bai santa ba ita ce Fadima 'yar annabi Muhammadu dan wajen Abdullahi ma'aikin nan na Allah. Wannan raina ce, kaji ɗaya. Wannan zuciya ta ce, kaji biyu. Wannan jikina ce, kaji uku. Wannan tsoka ce tawa, kaji huɗu. Wannan duk i cutar da ita ba ita iwa ba niyewa. Wannan kuma duk imin ba niwa ba Allahu iwa gaba ɗaya. Wannan duk yawa Allah makomarsa wuta. Haka yake har yanzu a rubuce. To ka ko sai da Fadima ai mai girma ce, mai daraja ce. Shi sa in kana so ku zauna lafiya da addinin musulunci ba kai ba taɓa gidan manzan Allah. Labulan gidan annabi ya fi kowane gida, labulan kawai. To sai ka ɗauki gidan annabi, an ka abu 41 gidan annabi duk ya fi na kowane gida. An ce ƙofar ɗakin gidan annabi ta fi ta kowanne. Ya taɓa shimfiɗa mayafi tara ahal baitinsa irfe su, yana addu'a ba sabai, sai ƙofar ɗakin suka rinka amin ya rasulillahi. Tudun ƙofar ce ta rinka amsawa. Malam Muslim da Buhari duk sun rawaito babin ahalul baitin nabi, a ciki tudun ƙofa ne ya rinka amsa mar abin da yake faɗa. To kai tudun ƙofar ɗakin ka me zai ce? Ba abin da zai ce aiko. To shi nasa amsa yake, kaga bambancin ku da shi kenan. To a sai da Fadima manzon Allah ya raka sai ta tafi. Tana tafiya sai i dawo. Aishatu radiyallahu ta'ala anha matar manzon Allah sai ta ce ya Rasulullahi, ce na Fadima yarka ce? Ce ƙwarai Aisha tsoka jikina ce ma. Ka yi mata abin da ko mu ba ka yi mana, ka zaunar da ita, ka tsotsi bakinta, ka lasa, ka tsotsa. Ice Aisha wallahi na je aljanna, na ci tufa aljanna, na ci ruman na aljanna, na ci dabinan aljanna. In ina so in ji ƙanshin aljanna ko abincin aljanna duk duniya ba na samu sai a bakin Fadimatu Zahra'u. Yanzu tufa na ci ta aljanna a bakin Fadima, tufa aljanna na ci a bakinta. Ka san wasu sun rawaito a wani littafi cewa annabi ya yi mi'iraji, ya ci tufa ta zama mani a tare da shi, wai da izo duniya ya haɗu da Khadija, wannan tufa wai sai ta zama Fadima. Malamai 19 suka ce duk ƙarya ne, wannan hadisin maudu'i ne, ɗora shi aka yi ba maganas. Sadda aka yi Isra'i Fadima shekarar ta 9 a duniya. To kaga batun ma ya je ya ci wani abu ba haka ba ne. Kaga an tafi a waccan tufar ce, to bata zama tsokar manzon Allah ba kenan. Sai a ce tufar ce, ko ba haka za a ce ba? To shi kuma ga abin da manzon Allah ya faɗa, ya ce shi tsokarsa ce ita Fadimatu Zahra'u. Wata rana wannan Huzaifatul Yamani ya daɗe bai zo fadar manzon Allah ba. Babarsa ta ce, kai Huzaifatu, ya ma'aiki? Ice lafiya, amma baba kan miki ƙarya, na kwana biyu ban gan shi ba. Ta ce kai ba ka da kaza, ta gaya man maganganu har da zagi a ciki. Matsayinta na mahaifiyarsa kuma matsayinsa na sahabin manzan Allah wannan yake liƙe wa annabi akai akai, sai ya jinkirin zuwa. Kai yanzu ai kwara ni ka rabu da ni ka je ka tare gun annabi, ashe ya kake? To ba ni ba ka. Ice ke haƙuri, wallahi yanzu zan tafi gunsa in je in magarba, ba zan rabu da shi ba sai ya mun afuwa. Ta ce to in kai wannan na yafe maka. Ita shi ito gun annabi, aka yi magarba da shi, aka yi insha'i da shi. Annabi ya tashi zai tafi, sai ya ji ƙarar takalmi a bayansa. Waye? Ice Huzaifatul Yamani ne. Ya aka? Ice wallahi ma'aikin Allah, na kwana biyu ban zo ba, babata ta gayan abin da Allah ya so ta faɗa, ta zagen ta yi mun abubuwa ne, ta ce ma in ban je gunka ba za ta ba ta yafe min ba, na ba ta haƙuri. Ya Rasulullahi, ai mun afuwa. Sai ce Allah ya gafarta baba ka, kai ma Allah ya gafarta ma, kuma nema afuwa. Huzaifatul Yamani, annabi ya tafi, sai ya ce waye? Huzaifatul Yamani ne. Ice ya aka? Ce raka ka zan. Ice zo mu tafi. Suna gangarawa sai manzo Allah ce ina so zan tsuguna a nan in yi ɗahara, ba ni duwatsu guda uku. Ya ɗebo annabi dutse uku ya bashi. Sai ce to gashi mayafin na ƙarami ne, da na ɗan kare maka wajen. Sai annabi ce a ba komai, ai ga wata bishiya can kusa da ita zan je. Huzaifatu yana tsaye, annabi yana zuwa zai tsuguna a gun, sai ga Huzaifatu sai ga bishiyoyin gun sun yi layi irin waɗannan zar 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 sun kewaye annabi Muhammadu. Sai gun duhuwa sun kub, baya gano annabi. Huzaifatu hankalinsa ya tashi, yana tsaye sai ya ji motsi, da ya duba ban sai ya ga wani dutse ya to fallau fallau fallau, sai ya fita a guje, ya koma can ya tsaya. Duwatsun suka zo, gafa bishiyoyin amma duwatsun su ma suka zo kuma kewaye annabi. Can annabi sai ya fito, ya ce Huzaifatu mu tafi. Ya ce ya Rasulullah, ai da koma zan. Sai ce a sai ka raka ni. To ai ya fara ganin ajaiba ko. Suna yin gaba kaɗan sai ya ga sararin sama ta duhu, shi Huzaifatu Yamani. Sai ce ya ma'aikin Allah, kalli sama. Sai ce a na gani, wani mala'ika ne Allah ya halicce shi a wannan awa, kuma a wannan awa izo guna. Mala'ikan sai ce ya annabin Allah, Allah ne ya aiko ni gunka, ice a karanta gaisuwa a gare ka, yana gaida kai, yana gaida Fadima, ina gaida Hassan da Husaini. Ya ce kuma a gaya ma daga yanzu a wannan awa, daga yau Allah ina fushi da fushin Fadima, ina yarda da yarda Fadima. In Fadima ta fushi da kai, Allah ya fushi da kai, in ta yarda da kai, Allah ya yarda da kai. Sai ce ya kai wannan mala'ika, ƙara mun Fadima, zidini Fadimatu Zahra'u, ƙara mun ita. Sai ce ya annabin Allah, an rubuta a jikin Lauhul Mahfuz in aka tashi alƙiyama ga annabawa, ga mursalai, ga mala'iku, ga sauran mutane, kowa ya halarci gun. Allah zai ce a yi shela, kowa isun kui da kansa zuwa ƙasa, kuma i shiru kai i ɗago da kansa. Sai a shiru a sun kui da kai, sai a ji kwaf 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 a sararin sama ana buga fuka-fukai. Gabanta mala'iku ne, bayanta mala'iku ne, kuma tana tafiya akan iska. Za ta je ina? Za ta je inuwa al'arshin Allah. Sai ‘yan arasat wannan ice a ai annabi Muhammadu ne, a annabi Ibrahim ne zai shige, kai Musa ne, Isa ne, Nuhu ne. Sai Jibril ce ya ku wannan sansanin taro, ba ɗaya daga cikin waɗannan wanda za ta shige ta nan, ita ce Fadimatu ‘yar annabi Muhammadu. Da Allah ayo malam ita ce za ta shige. Kowa sai sun kui da kai izuwa ina? Izuwa ƙasa. Sai manzon Allah ya ce ya kai wannan mala'ika, zidni Fadimatu Zahra'u. Sai ce ya ma'aikin Allah, in Allah ya kashe kowa, ya dandaba kowa, kowa yana ƙasa, Allah yana kiran Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu. Me yake cewa da su?
Su je aljanna su ɗauko buraka, su je baƙi'a su taso Fadima, su zo rauda su tashi Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. A taƙaice kowa ya sani idan mala'ikun suka je ba sa iya tashin manzan Allah. Jibril, Mika'ilu a kansa, Israfilu, Azra'ilu a ƙafarsa. To kai Jibrilu, kai kace kai abokin annabi ne, ka je gun annabi so 24,000 zuwa da biyar ka dira gun manzan Allah duniya, kai ya kamata ka fara magana. Sai ce a'a, kai Azra'ilu ba kai ne mai ɗaukar raba. Sai ce ai ba haka ba ne, ga Israfil nan shine mai busa, shi kenan ma. Kowa sai ya kasa. Sai a ji kira daga jihar Allah, ya habibi ya Muhammad, kun bi izini ana rabbuka. Kabarin ya dare sai Annabi Muhammad ya fito. Jibril, Mika'il su rungumo shi, su satulo shi kamar farin gora a ɓare shi. Annabi in yi haka ya share ƙasar fuskarsa, sai ce kai Jibrilu, ya ba kowa, aina ummati, aina ummati, aina ummati, aina ummati, ina al'umma na suke, suna ina? Ice wallahi ma'aikin Allah, Allah bai tashi kowa ba sai mu, mu ma dan mu tashe ka Allah ya tashe mu. Ya ce ga buraka da kaya ka sa. Annabi sa kayan ya hau burakas su tafi da Jibrilu da Mika'ilu suna gaban buraka, buraka tana tsakiya, Israfilu da Azra'ilu suna baya. Haka za a tafi sai an tinkari al'arshin Allah. Jibrilu, Mika'ilu sai su tsaya a wani waje da aka yi musu iyaka, Israfilu, Azra'ilu su tsaya. Buraka ita kadai take tafiya, da ta tinkari wani gu ita ma sai ta tsaya cak, ta kasa ƙarasa can. Sai kalmar la ilaha illallah ta zo ta ɗauki Muhammadu Rasulullah ta ƙarasa da shi. Allah sai bai manzan Allah kujera ice zauna a kanta. Alkursiyun nan da Allah ce wasi'a kursiyuhu sama, to ita girmanta ya ninka duniya so bakwai, ya ninka sama ta ɗaya so bakwai, bakwai so bakwai. Haka Allah ya ce mana. Allah ce da manzan Allah zauna a nan. Idan annabi ya zauna ya rinƙa yana mu sai ya cika ta tsartsar. Allah ya ce to ya Muhammad gane Allahu, ya ce ya Allahu gane Muhammadinka. Sai ce wannan rana taka ce yau. Ya ɗau mukulle guda biyu bai manzan Allah, wannan na aljanna, wannan na wuta, wannan ka so ka ce ya tafi wuta kamar ni na gaya masa, wannan ka so ka ce tafi aljanna kamar ni na gaya man, magana ta ƙare. Shi sa in baka samu manzan Allah ba kai asara. In ko ka samu annabi to wallahi alhamdulillah komai ya daidaita a tare da kai. Haka sai da faɗi ma wa'annan mala'ikun za a je kabarinta baƙi'a su ɗauko ta a tawo da ita. Yanda Allah iwa manzan Allah haka yake faɗi mata Zahra'u. Wannan fa mala'ikan nan ne yake bai manzan Allah labari. A bata mukullaye guda biyu, sunan da annabi ya sa mata Binta, ya ce wace ce ta haifi Abdullahi kakansa, sai aka ce sunanta Binta, ice to wannan yarta sunanta Binta. Jibrilu izo ya kawo mata Fadimatu. Fadima wacce Allah iyaye ta daga wutarsa. Ai faɗa ma yaye kenan, yaro in yana shan mama aka yaye shi maganarsa ba ta ƙare ba, zai kuma shan mama? Ai shi kenan ya rabu da shi. To shi Allah ya kiranta suna Fadima, wacce aka yaye ta gabarin wuta Allah, aka yaye ‘ya'yanta da jikokinta da duk masoyanta ma Allah ya yaye su gabarin wuta ce gaba ɗaya. Allah ka samu a ciki. Manzo Allah ya ce ya kai wannan mala'ika zidini Fadima, ƙaran Fadima. Ice ya ma'aikin Allah, a cikin aljanna ita ce shugabar matan aljanna gaba ɗaya. Ice kai ya ma'aikin Allah, ita ce sayyidul nisa'il alamina. In dai sunanki mace tun daga kan Hawa a ha'i zuwa ƙarshen wacce za a haifa, wace ce shugabar ki? Fatimatu Zahra'u yar manzan Allah. Ya kuma ce ya kai wannan mala'ika zidini Fadima, ƙaran Fadima. Sai ce ya ma'aikin Allah, Allah ya rubuta jikin Lahul Mahfuz babu wannan isan girman Fadima sai wannan ibata girman shine Allah. Ƙarshe manzan Allah da idawo sai da Aisha radiyallahu anha, ka san annabi yana santa, sai take cewa da shi to ya ma'aikin Allah, yanzu Fadimatu Zahra'u yaya darajarta take? Sai ce a tana da girma, Allah ya ƙagi mata ya guda huɗu ya rufe, bai kamar su ba kuma ba zai ba.
Za ka ga yanzu? Ice zan gaya miki Aisha. Ta ce kakka gan yanzu sai na tambaye ka. Ice to. Sai da Aisha kai ta yi wanka, ta yi ƙunshi, ta yi kitso, ta yi kwalliya, ta ci ado, ta zauna. Ya ma'aikin Allah, matan nan da ba kamar su a wajen Allah, gaya mun su. Sai ce to kira sauran matan yan uwanki. Duk ta taro su gaba ɗaya. Ibuto i zauna, ice to Aisha, yar da ba kamarta a gun Allah ita ce Fatimatu yar Annabi Muhammadu. A mata dai Allah bai ƙagi irinta ba kuma ba zai irinta ba. Sai ta ce to ta bi ba. Sai ce babata Khadija ba kamarta. Ta uku fa ice Maryam ‘yar Imrana mahaifiyar Annabi Isa. Ta huɗu ba Asiya ‘yar gidan Mazahimu wacce ake mata laƙabi da matar Fir'auna. Sai ta shiru a sai da Aisha. Yanzu wa'annan yanzu anya ya ma'aikin Allah ba kamar Fadima a duk mata? Ka san manzan Allah fasihul lisani ne. Sai ce eh haka ne, ta ce a mata gaba ɗaya. Sai annabi ya hararo kansa, shi ma fa mahaifiyarsa tana nan, wai shin tana ciki? Sai annabi da ya gane sai ce Aisha, wallahi Fadima ta fa Amina wacce ta haifa Annabi Muhammadu daraja a gun Allah. Magana ba ta ƙare ba. To kamar inda aka sani dama Allah yana wannan, ya ɗauki ɗa ya fifita shi akan uba, ko baya yi? Wannan tsari ne na Allah. Tulkar rusul faddalna ba'aduhum, haka Allah ma ya ce annaba ma ba daidai suke ba, wancan yafi wannan, wannan yafi, haka Allah, haka mutane ma. Kai a dabba ma wata tafi wata, a tsuntsu, kai komai Allah bai daidaita komai daidai da kowa ba. To ana Madina, sai na Abubakar Saddiku sai ya ji duk duniya ba yadda ike so sai Fatimatu Zahra'u. To ya ga ya zai yi, sai ya ce Suhaibu, ya ce na mace yaka ɗauki buhun dabino ka kai gidan manzan Allah, ka ce ina kai da shi. Bayan haka sai ka ce ma ina neman wata alfarma a gunsa. In yi ce mecece alfarma, ka ce ina son ‘yarsa Fadima ya ban itan aura. Suhaibu ya ɗauko ya to, Abubakar ya fito ce Suhaibu, Suhaibu zo tsaya a nan, ka kai mar kakka faɗi saƙon, ni na je da kaina. Abubakar iwanka ishi da ita gidan manzon Allah. Suhaibu ya zo ya kawo dabino, ya ma'aikin Allah, wannan Abubakar da ya ce a kama. Ya ce to na gode, na gode. Abubakar baya gajiya dan annabi ina son Abubakar. Sai ga Abubakar Siddiqu, kai Anas ma'aiki na ciki? Ya ce ne ina nan. Anas ya shiga, ya Rasulullahi, Abubakar ne. Sai ce ne ya shigo. Da ya zo ga mace ka ce gana zami. Abubakar sai koma bayan masallacin Annabi, akwai wani dogon dabino, sai ya zauna a ciki ya tsuguna. Ana da ije gaya annabi suka fito tare, yana ina? Yace yana nan. Yana kewa sai ga Abubakar Siddiqu, sai zo sai ya zauna kusa da shi. Ce Abubakar, daga gida kake? Na ga sako. Ce a ba kuma ya ma'aikin Allah, wallahi wata alfarma zo na zo nema gunka ya Rasulullahi. Sai ce wai to Abubakar, in dai alfarman nan Allah yana da ita, Annabi Muhammadu ina da ita, ba za ka bar nan ba sai amma ita. Wallahi Abubakar, a rayuwa ta abu ɗaya ne ba zan iya baka shi ba. Sai ce to ya Rasulullahi, wannan abu ɗayan shi ne. To shi ma ya gane ai. Ya ce wannan abun ɗaya, ice faɗe shi ma, ice wallahi shi ne dai wannan abun guda ɗayan. Sai ce Fadima kake so kenan? Ice ita ce ya Rasulullahi. Sai ce to sai dai ai haƙuri ya Rasulullahi, ina da illa ne? Ce wallahi baka da illa, kuna zaune da Ƙur'ani lafiya, kuna zaune da Allahu lafiya, ni muna zaune da kai lafiya, mala'iku suna zaune da kai lafiya. Mala'ika ne itaran ya ce Allah yana fushi da fushin Fadima, ina yarda da yarda Fadima. Shi sa na ƙyale, ni ma ban san mijinta ba har yanzu ya Abubakar, na zira wa Allah ido shi da kansa ya mata miji. Yanda Abubakar ya yi, sai Umar bin Khattab shi ma kawai sai ta faɗo ransa, shi ma izo gun annabi, inda aka gaya wa Abubakar shi ma ga gaya masa. Shekara ta biyu daga hijirar manzon Allah alaihi salatu wassalam, annabi yana ina? Yana masallaci, ya tada kai da cinya Anas yana gyangyaɗi, sai aka ji hu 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 kusa da fiskan manzon Allah. Ashe Jibrili ne yake ba da wahayi. Can sai annabi ya miƙe zaune, ya share bacci haka, can sai ya miƙe tsaye, sai ya rinka haka a sama, ina ta haka, ina ta haka. Su sabai tun ba suke gani.
Shi kuma annabi akwai inda idansa ya tafi, shi mukashafi ne, an yaye komai. Can sai ya dawo ice alhamdulillah, alhamdulillah, juya ikalla alƙibla, i faɗi ya sujada, ya miƙe, ice Anas, Zaidu, wallahi yanzu nan mala'ika Jibril izo gona, ya ce in tashi in ɗaya kaina sama, in ɗaya kaina sama, ido na ike ce sammai bakwai, ike ce ko ina, ba inda ya tsaya sai al'arshin Allah. Na ga mala'iku sun taru. Sai ya ce to a wannan awa Allah da kansa ya ɗauki Fadima ‘yata ya bai Aliyu ɗan Abu Ɗalib. Yanzu a sama matarsa ce, amma Allah ya ce in jaddada a nan duniya. Ku je ku yi mun gayyata, ba a jinkiri da aikin Allah, yanzu aka faɗa yanzu a ɗaura auren. Dandanan aka tura ma'aika gabar da yamma, kudu da arewa, ku ce in ji ni ina gayyata ɗaurin auren ‘yata, Allahu ya mata miji. Duk wanda ya ɗan sa rai mutum 40 ne yankewa ne suka nemi Faɗi mata Zahara'u. Kowa iwo kwalliya, iwo shiga, wannan bujiro da tasa, duk aka zo aka cika masallacin Annabi, ya cika, ya cika kwari da ake faɗa. Sai a ga baki sun shigo, in annabi ya kai ce can ai da waje kawai, sai a ga masallacin ya buɗu da kansa, sai annabi ce ku shiga. Aka ta shiga sai da masallaci ya cika, waje ta cika. Zai bi ileko ce ya Rasulullah, ga wasu baki nan sun to, alma alama su mayakanmu ne, don ƙura ce kawai take tashi. Annabi ce to a zo a yaƙi a wannan gun da ake ɗaurin auren Faɗi matu. Ya ce zai bi ƙyale su. Annabi ya shiga ciki ya ɗebo dabino ya fasa buhun, in yi danƙa su ya zuba a nan, ya zuba a nan, ya zuba a can, ya zuba a nan, duk izuzzuba. Ya ce da su bismillah, kowa ya ɗauka. Wani sabon sai ya ɗauki ɗaya ya raba biyu, ici rabi sai a je rabi, saboda sanin ya kamata. In mu ne wawashewa za ka yi duk ka zuba a wallahi mu ne sai ka wawashe, wallahi mu ne ɗebewa za ka yi, da an zube dabinan kwakwashewa za ka zuba a jihu. To su akwai sanin ya kamata. Kajiyan da sabbai suke yi. Abubakar Saddiqu ya ce wallahi dabinan da annabi ya ajiye mana bai fi 10 ba, amma sama da mutum 100 ne ya ɗauki dabinan. Da ka ɗauke sai ga wani kusa da shi. Can sai ga Abubakar Saddiqu ce ya Rasulullahi, wannan ƙorafa akwai matsala. Annabi leƙa sai ce ba kowa ba ne, na ga alamar fuka-fukai suna yawo cikin ƙuras. Ba 'yan mintunoni kaɗan sai ga Jibril da mala'iku ɗai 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 80,000 sun zo ɗaurin auren Fadima 'yar Annabi Muhammadu. Madina ta cika tsab, ko ina ka duba, hatta Yahudawa na Najarana, Banu Ƙuraiza, Banu Nadiri, Banu Ƙainiƙa'a, duk sun zo ga sunan. Annabi ya ɗauko cikui aka ɓalla aka rinka bayarwa. Jibrilu izo da wa'annan mala'iku suka rinka fesa turare. Duk wanda ya je ɗaurin auren 'yar manzan Allah sai da ya kwana 40 ya wanke riga kamar lokaci fesa mata turare. Annabi ya zo dogo huɗu ba, ice ina Aliyu? Aka ce baya nan. Ice to ni ne waliyun Aliyu, ni ne waliyun Fadimatu. Ice Allah ya aiko ni in ɗaura mata aure yanzu, can kuma ya ɗaura mata, kai bar da Fadima yake ɗaurin aure biyu. Allahu ya yi, Annabi Muhammad ya yi, akwai ɗaurin aure kamar sa? Babu. A ce Allah kawai in yi ai ya isa ko? Ma sai ce annabi jaddada can tauhidi nan shari'a. Can tuni matarsa ce, nan kuma a jaddada don kowa isan an yi ɗaurin auren. Me kuwa annabi ce to ke faɗi ma ai shikenan sai ki je Allah ya ɗaura auren. Sai Allah ce jaddada wa mutane a nan duniya. Kaga ba wata magana kenan. To wannan ta sa a ƙarshe dai annabi ya dogo huɗu ba, yayi huɗu ba, ice Allah ka ba su zuri'a tsarkaka, Allah ka ba su zuri'a masu albarka, Allah ka ba su zuri'a masu daraja, Allah kakka yanke nasabar su sai sun cika duniya. Yau gashi. Shi sa duk wanda zai ce wai ba sharifi baki bai san komai a cikin tsarin Allah ba. Kai baki ya aka same ka? Allah ya halicci bakin mutum ne? Kai duk nan baƙaƙe ne mu. Ko a baƙaƙe ba ne? Baƙaƙe ne. Amma ya Allah bai ƙago mu da farko ba, ya yi mu ne da farko? Hawwa'u da Adam Allah ya su bi kawai. Da suka dira duniya kuma har zuwa kan Annabi Nuhu ba baƙin mutum. Sai a ƙarshe ne aka samu me? Aka samu wani kuskure, wata ‘yar tangarɗa muka fito mu ma. To ai shi sa sai ga baƙin mutum ya fito ya kantsama magana akan gidan manzon Allah, saboda bai san komai akai ba. Abin da yake faruwa kenan.
Kuma ya dogaro da wani abin da ba shi da hujja. Ai kawai gidan annabi ka so gidan annabi dan manzan Allah, ba ruwanka da kowa, kawai matafiyarka matafiyar annabi Muhammadu. In ka ɗau wannan kawai ya ishe ka. To a taƙaice bayan annabi ya huɗu ba, ya huɗu ba, an gama ɗaura auren, ya ce ku shaida yanda na auri 'ya'yan wasu, to ni ma haka na aurar da 'yata akan irin sadakin da na biya dirhami 500, kamar a ce naira 500. Aka gama ɗaurin aure. Bayan an gama ɗaurin aure an fara tattafiya, sai ga sai dai Aliyu ɗan Abu Ɗalib da fatanya a nan ɗinsa a kafaɗarsa haka ya taho. Ka ji fa, Allah yana ɗaura ma aure, annabi Muhammadu yana yi, amma gashi da fatanya, amma gashi tana tafiya. To wannan a taƙaice me ya faru? Abu guda biyu faru. Annabi alaihi salatu wassalam da ya wannan magana, Aliyu da ya taho sai haɗu da runduna iri-iri. Ya Aliyu ya taro, sai ce alhamdulillah, amma fa bai san abin da aka yi ba, saboda gata wanda Allah ya nuna sai dai Ali. Shi yasa wallahi wa'annan sahabban mu kiyaye da su. In kana so ka gama da duniya lafiya, sahabban nan ka riƙe su tsakaninka da Allah, aikin da suka yi har abada ba za ka iya yi ba. Aikin da sahabi ɗaya duk nan taron mun haɗu wallahi ba mai yi in badda mahaddata alƙur'ani ba mai yi. Su kaɗai ne aka ɗan ɗaga musu ƙafa suka shige, suna cikin ahalin lahi. Sai dai alwataran annabi ya je Gadira Kham, wani waje ne da ake cika a taro. Aka kawo abinci, sai ce Abubakar kai da Umar, Usman kai da Abu Darda'i, Ukasha kai, duk iran raba. Sai dai Ali annabi ya ƙyale shi. Sai dai Ali sai ya dan sosu kawai sai ya tashi haka, sai annabi ce Ali ya zaka tafi? Ya Rasulullah, kowa ka bashi abokin ci, ni na zama ni kaɗai ne, zan je nemo ni kwana. Yace haba Ali, ni ne kai, kai ne ni, ai ni na tanadar wa kaina da kaina kai. Wasu daga ciki akwai munafukai, akwai munafukai wanda in ka ɗauki yaƙin Uhud akwai mutane a yaƙin Tabuka wajen mutum 83 Allah iware ce duk waɗannan munafukai ne. Aka sa musu jan fenti, wasu gasa annabi ya farfaɗe su ya kakkama sunansu, wasu kuma bai faɗa ba. In ka ɗauki babin yaƙin Tabuka abin da manzon Allah ya faɗa kenan. Sai annabi ga wasu suna ba su ji daɗi ba, ana gama sai annabi ya hau kan dutse ya ce aliyaka, sai zo. Shi ne ake ta wannan magana akan wannan hadisin. Annabi ɗaga shi ce ya ku taron sabaina, man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, wannan na zamo jagoransa ne, shugaba ne, alima shugabansa ne. Akwai Nu'man bin Haris, babba ne, mutumin kirki ne da izo izo fitinanne, yana can ya haɗa runduna zai taho fadar manzan Allah, sai labarin karab ijemar kai, ai annabi ya yi wani taro ya ce duk wanne ike jagoransa ne, alima jagora ne. Sai ce annabin ne ya faɗa ka ce zan je in same shi. Ƙaddara zai mutu abun, ya hau doki ba inda ya tsaya sai Gadira kam. Ina zuwa ya tadda annabi a zaune da sabbai, ya ajiye dokinsa da mutanensa. Ina zuwa ya ce a Numan bin Haris mun daɗe nan yanzu ka zo? Ya ce Rasulullah yanzu na zo. Ashe ka daɗe ne? Ce na daɗe. Sai ce ni ina gida na ji wani labari. Ce ya ma'aikin Allah, ka ce Allah ɗaya ne, mun karɓa a haka, za mu yi sallah biyar kullum ba fashi muka bi ka a haka. Ya Rasulullah, ka ce za a yi aikin haji, duk wanda yake dama sai yayi, muka bi ka a haka. Wata Ramadan in zo ka ce za a yi azumi 30 ko ba ɗaya, muka bi ka a haka. Ka ce akwai zakka in mutum yana da kuɗi sai muka bi ka a haka. Ka ce zakkan ma akwai ta dabbobi, muka bi ka a haka. Ka ce akwai ta noma, muka yadda a haka. Ka ce akwai ta kuɗi, muka yadda a haka. Ya ma'aikin Allah, sai na ji wani labari an ce ka ɗaga hannun ɗan amminka ka ce wannan duk kace shugaba ne, shi ma shugaba ne, haka ne? Annabi ce gaskiya ne. Sai ce to dan Allah in tambaye ka ya Rasulullah. Ya ce tambaye ni. Dan Allah kai ka tsaro wannan ko Allah ne ya baka umarni? Sai manzo Allah ce na rantse da wannan raina yake gunsa, ba ni na tsaro ba, Allahu ne ya gaya. Sai Nu'man ya ka ce Allah in dai maganar Muhammadu gaskiya ne, Allah ka jefan da azaba da kanka.
Sai sala sa'ilun ta sauka take a nan. Allah bai taɓa jifan wani abu da kansa ba, ya ɗauki wata tsakuwa ya kwala masa aka. Yi tsalle ya bushe ya kandare a nan gun ya mutu, kowa sai da ya ji ƙararsa a wajen. To yasa wa'annan sabon kowanne ka ɗauke shi girma ne da shi, kuma kowanne ba a so ka samu susa a tare da shi, dan sun yi aikin da ba za ka iya yi ba. To a ƙarshe sai dai Ali sai i tambaya wai mai aka yi ne? Aka ce a lalle Ali gatanka ya isa, Allahu ya baka Fadima, manzan Allah ya baka Fadima. Sai ya jefar da fatanyar, ya faɗi ya sujada, ya ɗago ta godiya. Annabi yana ganin sa Ali sai ya buga sai ya ce na ganka Ali, ka ba na hannunka, ba na hannunka. Ali sun kui da ka ebe manzan Allah hannu suka gaisa, ya ce Allahu ya baka Fadima, Annabi Muhammad ya baka Fadima. Ya ce abin da za ka biya sadaki dirhami 500, haka na auri 'ya'yan wasu, ni ma ba zan fifita 'ya'ta a kansu ba. Kuɗi hannu ko ba bashi ba. Ya ce to ya Rasulullahi ba kuɗin, dirhami 5 ma babu, kuma ana neman 500. Sai ce ina silkenka na yaƙi? Ce na gida. Ce je ka ɗauko shi. Ije ya ɗauko ika manzo Allah. Sai ce je giwon Abubakar ka ce ya siya in ji ni. Abubakar yana gida sai ga Ali ya fito da ya ce ma'aiki ya ce a sai da silken nan. Sai ce ah, Ali ba na yaƙi ba ne. Ya ce ai tun da ya ce a siya za a samu wani gaba. Me za ka da kuɗi? Ya ce sadaki za a biya. Ya ce gaskiya ne. Sai ya karɓi silken Abubakar, ije gida ya ɗauko dirhami 500 ibe Abubakar ibe sai dai Ali. Zai tafi ce kaga tafi da silken kama ba komai. Ya ban masa. Ina zuwa ya ka annabi, sai annabi ce to ajiye 500 a ɗan, je ka gun Umar ka ce isiya, shi ma isiya iban masa. Je gun Usmani isiya, shi ma isiya iban masa. Sai ga dirhami 1500. Sai annabi ce to wannan shine sadakin yata, dirhami 500. Sai ka ɗauki dirhami 1000 ka riƙe hannun kar ka zama ango baka da kuɗi. Ka san muna da ƙago abubuwa wanda da wannan abun shi aka mai kusan ajo a zo a tare a bai ango kuɗi don ka irasa kuɗi. Su kuma abun sai zama fitina. Sai aka janye shi. Allah ya kawo mana taimako, aka janye da ƙyar, aka janye wannan aja. To wannan ta sa a ƙarshe sabon manzan Allah sai suka ce to annabi ya aurar da ‘yar da bai da kamata, kuma ba zai kuma aurar da wata ‘yar ba. Duk wani taimako zami. Abubakar Sadiku ce ina gayyatar taro a sulhi gidansa kenan. Aka je aka cika, sai ya shimfiɗa mayafi ice kowa ika taimako. Mu je can Busura ko Sham ko Yamani, mu je mu siyo gado da aka yi macin baki da azurfa. Yar annabi bai kamata a kai ta da kayan da bai kamata ba. Suka je suka yi taron fa. Anas ya san Abubakar Sadiku yana fama da zazzaɓin Madina. Zai gilma sai ya ga takalma da yawa ƙofar gidan Abubakar. Ina zuwa ce ya Rasulullahi, anya Abubakar ko lafiya? Na ga takalma fa a ƙofar gidansa da yawa, ka san bai da lafiya. Annabi ce gaskiya ne. Annabi ya sa mayafi, kafarsa ma ba takalmi. Haka ita tun daga gidansa yana sauri sai da gidan Abubakar Siddiqu. Ina shiga sabai sai suka miƙe aka kare gun kuɗin. Aka yi layi sai ce to yana sallama sai aka amsa duk sai aka yi murmushi sai ce to lafiya kenan. Sai ce to in wani abu ake na alheri ni ba a kira na a sana a ciki, duk kukun tare a nan. Suka ce wallahi Rasulullah za mu zo gunka ne. Ice a'a, tunda na ga layi aka ba in shiga layi. Ka san annabi akwai gane abu. In yi shiga layin zai gani ko ba zai gani ba? Zai gani. Kuma ka san annabi baya haka, baya yi. In yi haka da idansa, i juya duk abin da ke bayansa sai ya hango shi. Izo ya hau layi sai ce wannan kuɗin menene? Abubakar ce to wallahi ba mu so ka ji ba, Fadima ka aurar da ita, muka ga ya kamata imu imu duk abin da za a kashe a ɗakin ta mi. Sai annabi ce ai ba a yi mata aure ba sai da aka yi tanadi, ai tuni na tanadi kayanta. Suka ce ya Rasulullah mu muka saka mu ice wallahi kowa sai an bashi kuɗinsa, na tanadan mata gwargwadon iko na. To tsaya ka ji yadda manzon Allah ya dan mu al'ummarsa. Ice kowa a bashi. Manya-manyan suka ce to ya Rasulullahi ba laifi mu bawa 'yan talakawan cikin mu abin da muka yi niyya muka bai faɗi ma ce ba laifi. To a nan duk ƙananan masu kuɗin suka ɗan samu kuɗaɗe da yawa. Annabi ce ku zo mu tafi ko kayanta. Aka taho gidan annabi, wannan ice dama gadon dinariya, wani ce na azurfa, wani ice na kaza ne. Sai da aka zo ƙofar gida sai annabi ce Anas, Zaidu, ku shiga ciki ku ce Saudar ta ba da kayan nan. Suna shiga, ma'aiki ya ce ki ba da kayan Fadima na aure. Sai ce to suna ɗaki.
Suka shiga suka duru-duru, suka ga kayan da a ransu ba shi ba ne, suka fito. Daidai ina ta ce wannan karan gadon da ka gani shi za ku ɗauka. Karan gado ne na alkama wallahi guda biyu, wallahi da shi aka kai 'yar Annabi Muhammadu. Amma tsaya ka ji inda karatun ya je ƙarshe. Aka ɗauko karan gadon guda biyu aka ajiye. Aka ɗauko irin katakon nan na 'yan balan guda biyu aka ɗora karan a ɗaya wannan a ɗaya. Aka ɗauko tabarma wundiyoyi guda huɗu, biyu nan biyu nan. Annabi ya ɗauko buzaye guda biyu, ɗaya nan ɗaya nan. Ya ɗauko mayafansa guda biyu, ɗaya nan ɗaya nan. Aka ɗauko tasoshi da akusa na cin abinci da ƙoƙo na shan ruwa. Ya ɗauko buta ta duma da ta ƙasa ya ajiye. Ya ce ga kayanta. Sazubai suka ce ya Rasulullahi, wa'annan kayan mu mun yi niyya. Sai ce a'a, idan ‘yata ta yi kayan da kuke so ta yi, al'ummata ta ce za ta koyi da ‘yar manzan Allah, ba su da ikon da za su yi mai sunnar ‘yata ta janyo al'ummata. Ka ji abin da annabi ya kauce mana, mu kuma ka dira a cikinsa. Abubakar Sadiku ya ce ya Rasulullah, ina da magana. Ya ce to ya ma'aikin Allah, to a ɗan rage ko ba a yi wancan da muke so ba, a ɗan yi ko da kaɗan ne. Sai annabi ya haka juya hannun da zai sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce a karanta gaisuwarsu a gare ka ya ma'aikin Allah. Bayan haka ya ce in sun matsa kayan ɗakin ba kai za su yi ba, ba su za su yi ba, shi Allah da ya aurar da ita ya ce ka shirya za a sauko da kayan ɗakin duniya. Kayan ɗakin Allah ko kai? Allah ya ma kayan ɗaki, wani irin kaya ne wannan kayan? Amma wallahi duk littafin da ka ɗauka da wa'annan kayan aka kai 'yar manzan Allah. Dan kauce mana mu kanmu sai mu kuma ka danko abin. Ya zama gashi abin ya dame mu, dole sai ka yi set. Wallahi sai ka yi shi. Sai ka yi shi to. Da rigima da faɗa da 'yan uwa fa sai an yi wannan kayan. Annabi ya kauce mana gashi abu ya zo ya dame mu. Aka bayan an gama komai an ɗau kayan an kai mata, duk an gama abin da za a yi. Annabi alaihi salatu wasalam sai ya kiranta, ice to Fadima, za ki koma wata rayuwa, na san ba zai kuka da ke ba Aliyu, mun rabu da ke lafiya. Ina ba ki shawara, duk abin da Ali ce ki ki, in yi ce ki bari ki bari, duk hanyar faranta maki, hanyar bakanta maki kauce mata. Fadima, Allah ya miki baiwa, ya miki daraja, ni baki taɓa saba min ba Fadima, amma ki ce kin yafe min. Ta ce baba ai baka laifi. Ice ce ne kin yafe min? Ta ce baba na yafe maka. Sai hawaye. Baba kai ma yafe min. Ice ni ma na yafe miki. Ita ma ta hawaye. Ya ɗau mayafi yana goge hawayenta, ta sa haɓar rigarta tana goge ma hawaye. Ya kama gashin kanta ya ƙulla mata dinariya guda 7, ice ki tafi da wannan, in Ali ya nema babu wani abu ki ɗauka ki bashi. Sai da Fadima manzo Allah ya haɗa mata aka je a kaita, aka zo aka ɗau siyadi Allah aka zo a kai shi. To karamar da Fadima ta fara yi a gidan, Allah ya bata siddiƙa. Da mata za su rinka irin wannan, ai magana ta ƙare. Ka san biyayya da ladabi, sanin ya kamata, shi ke sa Allah ya ɗaukaka mace, ya ɗaukaka namiji. Wallahi sai dai ala an je yaƙi, an dawo yaƙin Hunainu, takobinsa saboda jini cikewa ta yi. Da ya dawo Fadima ta gan shi alama ya gaji, dandanan ta ɗebi ruwa ta dafa ta kai masa. Ta ce ga ruwa can kai wanka na dafa. Ai ce a kin manta ma'aiki ya min addu'a lokacin zafi ba na jin zafi, lokacin sanyi ba na jin sanyi. Ta ce to ya za a yi? Ce ai ruwan tun da kin dafa ba zai wanka ba. Ta ce zo mu je a sanya yashi. Suka shiga da ita ban ɗaki, da ta ɗau hannu ta sa sai ruwan ya zama kamar ruwan ƙanƙara sanyi garau. Ya taɓa ya ce a to kika ce kin dafa? Ta ce na dafa shi, tsaya ka je asalin yadda yake. Da ta taɓa haka sai koma zafinsa. Taɓa ka ji, yana taɓa ya ce to na ji ɗumi. Ya aka ta ce to fa ba zai yiwu ba, in kin taɓa yana sanyi da yawa, in kin taɓa ya zafi da yawa, a sake ruwa kawai. Sai aka sake ruwan wanka. Sai dai Ali je ya wanka i gama i fito, kan ya fito ga abinci ta masa ta bashi a baki ya gama ci. Tana shafa gashin kansa, ka kwanta ka huta, ta kwantar da shi a tsagin hannunta na dama i bacci. Jim kaɗan sai ga Annabi Muhammadu ina zuwa sai ya sallama, salamu alaikum. Fadima sai ta ji babanta ne Ali kuma ya bacci.
Wallahi in matar yanzu ce babanta izo ya sallama kana bacci a tsagen hannu, tashi tashi baba ne. Wallahi haka za ta maka, duk ta rikita kawai ga babanta ya zo. To tsaya ka ji yan masu biyayya da ladabi, ita bata daki Ali ba, bata ma tashe shi ba. Ta ga ya bacci sosai, ya ji daɗin baccin, sai ta yi a hankali ta zare takobin sai di Ali, ta duba gaba hannunta sai ta yanke, sai ta fito gun manzan Allah. Iga hannunta ga jini ya toye kamar sufurin ya ƙi zuba ƙasa ya nannaɗe haka. Subhanallah, garin ya? Ta ce ya baba, ka ce duk abin da zan faranta Aliyu in masa, duk abin da zai ɓata rai ka in masa. Ya dawo daga yaƙin nan, ya kwanta kan tsagin hannu, ya yi bacci ya ji daɗi, bai daɗe da kwanciya ba sai ga ka. Kai mahaifina ne kuma annabi ne, dole in amsa ma kiranka. Shi kuma gashi ya baccin da ba na so in tashe shi, sai na gaya zan yi, sai na ɗau takobinsa na yanke hannu, shi na ban mai bacci, kai kuma na amsa ma kiranka. Sai ce Fadima Allah ya miki albarka. Sai ga Jibril ya zo, Allah ya ce yana gaida kai, yana gaida Fadima kuma ya bata siddiƙa. Siddiƙi abin da ya rage har annabta kawai sai in ba annabi. Annabi yana kaucewa zai hau wannan matsayin, sai aka bata wannan matsayin. Ice ki ce ki koma, in ya tashi izo i kira na in mai miki da hannunki. Sai manzo Allah ya tafi. Ya tafi yana nishaɗin murmushi. Tana komawa ta je ta zauna kenan, sai Aliyu ya farka. Yana farkawa garin ya iga hannu dungulmi a kusa da shi. Iwa waki takobi ta ce yayi haƙuri. Garin ya baki ta ce a'a wallahi baba ne izo. Ya zo ya sallama, ka kwanta tsagin hannuna. Naga in na tashe ka ba za ka a ai annabi ne da kin tashen ba komai. Ta ce to da ban tashe ka ba yanzu Allah ya turo ana gaida ni kuma ban siddiƙa. Ya ce ka je ka kira shi maimun da hannuna. Kenan sai dai Ali fito a cikin jin kunya, annabi ya je ya zauna sai ya kasa zaman. Sai ya taso sai ga Ali. Ali ɗan raɓe gu ɗaya. Sai ce ka tashi? A ce ya maki da ta tashe ni, ce ai ba komai. Mu je gidan. Suna zuwa gidan annabi alaihi salatu wasalam, me yayi? Sai ce a ɗauko hannun, aka ɗauko hannun. Sai kama da wancan dungulmin sai karab ya haɗa ƙaƙas, sai mai da shi, sai ya tsargi mayafinsa haka, sai ya nannaɗe gun, ya nannaɗe gun. A wata ruwaya ya lakato yawunsa igoga a gun. Sai ce to kakki kwance, sai ya kwance da kansa. Yana juyawa haka sai ta ga wannan yankin da ya yaga ya sa a nan ya kwance zar ya tafi jikin mayafin annabi, ya ɗinke kansa da kansa, hannunta ya koma inda yake. Yar manzan Allah kenan, yar gidan masu biyayya. Wata rana sai da Fadima ta taho gidan manzan Allah, take cewa zan yi sauri in koma, mijina ya ce zan dafa ma gurasa, amma alkaman ma ban ɓarza ba ya ma'aikin Allah. Ya ce to ki sauri ki koma. Annabi ta koma, tana zuwa gidan sai ta tarar wannan ɗan niƙan, wato dutsen nan, sai ta ga ana niƙa, an niƙe rabi saura rabi, sai ta ga an danƙo an zuba an ɓarza an niƙe, da an yi bilis sai ya zama gari, sai a turo shi gefe ɗaya. Sai da baɗi ma ta tsaya kurum, ta ga ɗan niƙa yana niƙa da kansa ba tare da kowa yana taɓa shi ba, ko ba ta ga mai niƙan ba. Sai tunanin ta ya koma, ta koma gun manzo Allah ta gaya masa. Sai ta ji motsi ƙofar gida, tana leƙa sai ga manzo Allah. Sai ce ya aka yi ne? Ta ce leƙo ka gani. Sai ce a mala'iku ne, Allah ce su yi miki hidima kafin ki dawo. To ka ji gidan manzan Allah kenan. Wata rana wani almajiri ɗan ƙarami kamar haka, wato ƙarami ne yaron, bai kai sa'an Husaini ba, sai zo gidan Fadima, a taimaka min dan Allah. Fadima ta ce yaka. Ta ɗau gurasa ta tsaga sai ta bashi, garin ta bashi hannunta sai ya taɓa na yaron. Sai dai Ali da ta ce wani almajiri ya zo amma ƙarami ne fa, garin in bashi gurasa hannuna ya taɓa nasa. Sai ce to daga yau ki daina bayarwa, kuma daga yau kan wani almajiri sake da gidan nan daga yau. Ki fito waje. Sai dai Ali ce kai, kada almajirin da ya ƙara da nan gidan ya bara, kuna ji na ko? Yara suka yi shiru. In yi nan ma ya faɗa, izo ƙofar gida i zauna, magana tana yawo ta je kunnen manzo Allah. Sai ce Alin ne ya faɗa? Ka ce eh. Ya ce kar a kuma zuwa gidansa i bayar dan Allah. Ka ce? Ya ce a ai gidan Ali za a bayar ko dan Allah. Saudan na an bani akushin nan na cin ta bashi akushi, sai annabi makale shi a nan.
Ina fitowa sai ya zama yaro ƙarami kamar haka, sai ya tafi gidan Ali. Yana shiga sai ga Ali, sai Ali ce kai ya ka zo zo. Ba na hana yara shigowa nan gidan ba, ai na ce ka almajirin da ya ka ce haba Ali, nan gidan Allah ne, gidan manzan Allah ne. Matarka tsarkakekkiya ce, kai tsarkake ne, kuma in mai tsarki ce, shi daga mai tsarki wani abin ki bai isa ya shigo gidanka ba Ali. Sai ce na ji mai iya zance mai daɗin magana, kar ka ƙara shigowa nan gida. Sai ya siffata manzan Allah da siffarsa, mai iya magana mai daɗin zance, haka annabi yake. Ko ba gware ne kai annabi ya gaya ma magana, wallahi sai ka gane. Sai ya karɓi hannun, ai sai ya karɓi ƙoƙon daga hannun annabi sai ya ajiye. Ya haɗa hannun annabi zai riƙe, sai ga annabi ya zama hannunsa, shi da ya ga ga ala a sama ga yaro a ƙasa. Ya haɗa hannun Ali ya riƙe, Ali haka ya ji ƙas zai ji ciwo, ya kalli almajirin shi ma ya kalle shi. Sai ce ka ji na gaya ma ko zauna, ya zaunar da shi, ya kwantar da shi ma. Ya ce to ka kiyaye ni. Manzo Allah sai ya fita, ina zuwa bayan gidan Ali i juye i koma annabi Muhammadu. Ita masallaci i zauna, sai dai Ali ƙarfinsa i dawo, sai ya miƙe, Fadima Fadima ba ni takobin nan, me za ka yi yanzu? Ya kamata aljanun Madina su rinka shigowa gona suna firgita ni. Shi abun da ya ɗauka ma aljanu ne. Ya ce duk matashin da ike Madina bai sai kai ni ƙasa ba. Yaro ƙarami ya zo ya riƙe hannuna, wannan yaron ba zai fice aljani ba, gun manzon Allah zan je, in yi ban izini zan je in yaƙi aljanu. Ya karɓi takobi izare ta saltan jardan, itin karo ina, itin karo fadar manzan Allah. Duk da mutane izo ishigo kai tsaye, ya zauna ya ajiye takobin kawai allon kafaɗar sanan kar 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 tsuma ike yi, a yi mai izini ta je yaƙi aljanu. A'a, can me zai faru? Annabi bai man magana ba sai da ya ɗan huce. Ka san aka togon annabi ba a iya ce maka kaza, duk uzurinka saboda ladabi ba za ka yi man magana ba, sai ya yi ma magana sannan kai. Sai manzo Allah ya ce, ya ce da wani a kusa da wajen suna magana da shi, in Ali kalli annabi sai annabi ya murmushi kawai ya ƙyale shi. Ali kasa gano kan magana, shi kuma annabi ya ƙi min magana. Sai ce ya Rasulullah, ya ce na'am. Ce ko kai ne ka je? Ce tun da ka gano da wuri ni ne na je. Kake cewa da ni mai datsin zance mai iya magana. Ice na ji daɗi da na siffata ka da siffarka, ai abun ne ya bani mamaki. Ice to Aliyu, duk abin ki ba zai samu cikin gidanka ba. Wata rana sai da Fadima, wani maciji sai ya ballo daga daji, sai ya shigo cikin gidan makociyarta. Duk gidan aka fito gaba da aka rasa mai shiga ya ɗauko, sai dai Ali baya nan. Sai ta ga mutane suna ta shigowa gidanta mata, me aka yi? Wallahi wani maciji ne ƙato ya shiga gidanta kuma an rasa yadda za a yi da shi. Ta ce da mijina ina nan da ya fitar da shi, shi baya tsoron maciji. To ke ki gwada ma. Ta ce to in canje shi aka ce. Ta ce to shi kenan. To da Allah ku yi mun afuwa ɗan lokaci ƙanƙani, shi yasa mata duk bala'in ya taso ku daina fita in mazajen ku ba sa nan. Kaga da sai ta takama yar annabi ce ko? Sai ta fita sai ta ce a ku ɗan saurara mun kaɗan, ba daɗewa sai ga Ali. Gidan wayannan maciji ya faɗa, na ce baka nan baka tsoron maciji, amma sun ce ni in je in ɗauke, na ce to sai ka zo. Sai ce shiga. To haka ake so mace ce. Amma yanzu mata yanzu ai kawai mayafin za ta ɗauko ta faɗa gidan. Wallahi shi isa ai buni buni a ce mata yan wuta kaza kaza, rashin irin wannan biyayya ce. Kuma idan da za su irin wannan biyayya da ake so, ai dama dan me ake faɗa ma, ai dan ai koyi ne da yar manzan Allah ɗin. Haka sai da Fadima ta shiga, a daidai ina yake, maza ne fa ƙarti, sai suke cewa can can ɗakin zaki shiga, suna nuna mata daga nesa. Tana shiga sai da Fadima sai ta ɗaga labulan, sai ga macijin tafkeke sakakakaka ya fito, sai ta riko jelarsa ta jawo shi ki haka sai gudu raddadadda, kowa ya kama gabansa. Sai dai Ali sai ya ce ka shi nan, sai ya karɓa, ya nannaɗe hannun Ali sai ya tafi da shi, ya je can daji ya cillar da shi, ya tafiyarsa kawai, shi kenan magana ta kare. Yar annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. To yasa su sahabbai suke jin nauyin annabi, suke girmama shi. To babu faɗi kalma ɗaya, 11 ta yi ko? 11 ma ta buce? To an sutu ya isa. Ai akwai sallar tahajjudi da ake. Annabi Muhammadu Alayhi salatu wasalam, wajibi ne tilas duk musulmi mai imani yi ji nauyin manzan Allah, kuma i girmama manzan Allah. Kuma in an faɗa annabi ji kamar an tsikar zuciyarsa, shine sanin ƙimar annabi. Kuma wallahi a wannan rayuwar da muke ciki, salatin annabi kawai shine mafita a tare da mu. Mu riƙe salatin annabi dare, rana, safiya, yamma. Annabi ya ce inna aulan nasa bi yawmal qiyamati akasar hum salata alayya. Wallahi mafifitan mutane a ranar alkiyama wanne fi kowa yawan salati a gare ni. To kar ka sake ka je gaban Allah baka da salatai dubbai a tare da kai, ka zama maroci. Kuma annabi ya ce mafi ruwan mutane wannan aka faɗe ni ya ji bai mun salati ba. Kaga duk wannan hadisai ne na ma'aiki. To wata rana manzan Allah alayhi salatu wassalam yana cikin masallaci a zaune, don mu daɗa gano ƙimar annabi. In annabi ce ma kaza, na sha faɗa, in annabi ce ma kaza, aka ce annabi ya ce, ko baka yarda da mai faɗa ba, kar ka sake ka ce ƙarya ne, tafi gun malaminka. Kar ka je ka yi ridda ka zama kafiri baka san ka zama kafiri ba. Dan aka ce annabi ya ce ka ce ƙarya ne, to ka zama kafiri. To me kuma amfanin rayuwar taka? A sai ka tafi gun malamin da ka yarda da shi. Na ji an ce a littafi kaza an ce kaza, haka ne? Shi malamin ka zira ma ido ka ji me zai ci. Malami ne sai ce eh haka ne. In bai sani bai ce to gaskiya ka je ka dawo zan daɗa bincike. Shi ake kira karatu dama, ba wani abu ba. Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam ba mutum ne irin mu haka sauran mutane ba, yana da bambanci da mu. Shi sa komai nasa daban ike, da ka taba shi sai Allah ya taba ka. To aka zauna za a yi sallah. Abin da ya faru a gun, don mu gane kimar girman kiran manzan Allah, masu kiran sallah suke jinkiri ba su zo ba. Me manzan Allah ya ce? Sai ce ina Bilalu? Aka ce baya nan. Ina Abdullahi ibn Ummu Makatumu? Baya nan. Ina Abamu Haruza? Baya nan. Masu kiran sallah duk ba sa nan. Mai manzo Allah sai ce aikin da namiji yayi namiji zai iya, wani a cikin ku yayi. Sahabbai suke shiru. Ukasha ibn Muhsin sai ce ya Rasulullahi, duk sahabban nan sun haɗa kai gaba ɗaya, sun ce suna so su ji irin muryarka, ba su taɓa ji kayi doguwar murya ba, yau suke so su ji irin muryarka. Sai ce a'a Ukasha, a yi haƙuri, wallahi kiran sallah na ba irin naku ba ne. Suka ce ya Rasulullahi, wallahi so ake aji muryarka ko ɗan yaya, duk sabon nan kansa a haɗe yake, abin da suke so su ji muryarka doguwa ina za ta je. Sai ce Ukasha ku yi haƙuri, kiran sallah na ba irin naku ba ne. Sai ce to ya Rasulullah, ai kalma guda biyu ta farkon ni sai in ƙarasa. Sai ce Ukasha ka yi alƙawari? Ce ne alƙawarin in kai kalmar biyu kawai ni zan ƙarasa. Manzo Allah ce to Ukasha to ya hau mata takalin bari ɗaya biyu uku ya tsaya. Ukasha ya hau ɗaya biyu tsaya. Rigar Ukasha tana taɓa mayafin manzo Allah. Annabi sai ya ɗau hannunsa na dama ya haka, ya ɗan ɗaya kansa sama kaɗan sai sun kuyi ƙasa, sai ya kalli alƙibla sai ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai ya tsaya iya nan. Ai duwatsun da suke cin sai suka fallo a guje. Ɗaya kenan, bishiyoyin nan suka fallo a guje, sai ga dabbobin daji a guje da na cikin gari, sai ga tsuntsaye ratata, sai ga mala'iku suna dira. Masallacin nan ƙura ta cika wajen, duwatsu sun zo suna ta nishi sun amsa annabi Muhammadu kiransa. Ga mala'iku sun diddira, ga annabawa a wajen. A'a, can sai ga Jibril jib kusa da manzan Allah, ya motsa jikin kafaɗa da annabi ce ya Rasulullahi, Allah gashi ya zo da kansa shi ma. Kaga magana ta ƙare. Shi sa idan annabi ya ce kaza, ka tsaya ka nutsu kawai. Jibril i matso kusa da manzan Allah ya ce ya Rasulullah, ga Allah shi ma ya amsa ma ya sako da kansa. Annabi ya faɗi ya sujada, sai Jibril ce ya Rasul, Allah ya ce ya zo, me kake so ya ma? Ka yi kiransa ya amsa ma kuma ya zo maka. To shi yasa yan uwa wallahi mu kiyaye kimar annabi, mu kiyaye kimar ma'aiki. Musamman mu Kano Allah ya mata baiwa, ya cika matasan kirjinsu akwai son manzan Allah. Wallahi wannan ba kokonto ba a shakka.
Kuma irin san da ake so ai wa annabi irinsa ake masa. Tunda ya ba ne taɓa cewa manzon Allah ɗan Allah ne, ko akwai? Babu, sai dai a ce bawan Allah ne, sai a ɗora darajojin annabi a kai. Ni dai sanin da ne haka ake yi. Ya kuma sujada, Jibril ya kuma ce ya Rasulullah, Allah ya ce gashi ya amsa ma kira ya zo, ya za a yi? Sai manzo Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, ya faɗa so uku. Da ya faɗa so uku, Jibrilu yana tsaye can, sai ya motsa Jibrilu, sai shi ma ce alhamdulillahi. Allahu sai i janye, sannan mala'iku suka janye. Jibrilu ya ce ya Rasulullahi ya sai ce shi Allah ya ji abin da na ce ai. Da duk suka janye wa'annan, sai annabi ya kama kunnen dutse, koma ka bi Allah, ka bi manzan Allah. Bishiya koma kin bi Allah, duk yi mai da su. Sabon nan duk sun suma. Ukasha da zai karasa shi ma ya ɗaiɗaya su magashi nan ba magana. Manzan Allah ya kalli sabai da a kwance, ba wannan yake da nutsuwa a cikinsu. Sai ya ɗauki buta ikun tsuruwa ya fesa musu suka tashi. Sai ce sallah za a yi. Ukasha a ƙarasa ya ce kai ya ma kawai ai sallan nan kawai. Eh, ba magana, ta isa haka. To haka manzan Allah yake. Yanzu dan Allah wannan ka ce mutum ne irinka, to ba mutum ne irinka ba. To ‘yan uwa, Allah ya saka muku da alheri.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.